Y, Z.
Kamar yadda Hausawa kan ce, gemu baya hana karatu, ilimin yaƙi da jahilci wata babbar hanya ce da take taimakawa wajen ilimantar da magidanta maza da mata waɗanda ba su sami ikon yin karatu a lokacin ƙuruciyarsu ba. Ilimin yaƙi da jahilci ba wani baƙon abu ba ne a ƙasar mu Najeriya, wanda an gudanar da shi a sassa daban-daban an kuma ga amfaninsa ga al'umma. A zahiri dai akwai buƙatar ƙara ƙarfafa ilimin yaƙi da jahilci a Najeriya fiye da yadda aka saba yinsa, ba don komai ba sai don yadda kusan dukkan al'amuran rayuwa ta yau da kullum ake gudanar da su ta hanyoyi daban-daban na ilimin zamani. Bugu da ƙari, kamar yadda Hausawa kan ce bayan tiya akwai wata caca, a yanzu haka akwai wani sabon yaƙi da jahilci a gaban al'umma da dama, ciki har da waɗanda suke da ilimin na zamani na farko, wato ilimin fasahar sadarwa ta zamani wanda ake gudanar da al'amuran rayuwar yau da kullum tare da shi. Bisa ga misali, a yanzu haka ilimin fasahar sadarwa na zamani ya sauƙaƙa hanyoyin gudanar da al'amuran rayuwar yau da kullum ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa da wayoyin tafi da gidanka na zamani waɗanda suka zamanto tamkar duniya ce a hannun mutane. Amma rashin ilimin fasahar sadarwa ta zamani yakan mayar da mutane da yawa su zamanto tamkar kaza ta kwana da yunwa akan damin gero ba tare da ta sani ba. A taƙaice dai, idan za a faɗawa wanda bai sani ba irin amfani da sauƙaƙa rayuwa da wayar tafi da gidanka da ke riƙe a hannunsa take da su, sai ya zaci almara ce kawai ake bayyana masa, bayan kuma a zahiri abin haka yake. Da wannan nake ganin cewa hakika muna da buƙatar ƙarfafa ilimin manya na yaƙi da jahilci da kuma dagewa wajen fahimta tare da koyon ilimin fasahar sadarwa na zamani.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Abachada ibaga hanja kalama na urasata uwa ya Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Abachada ibaga hanja kalama na urasata uwa ya Z.